Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Zarra, kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi basa damar kama harshen nata, sai kokowa suke. Shegiyar yarinya yana raina ta, ƙarfi gare ta kamar shari'a. Da ƙyar ya samu ya sanya hannunsa ya danne kanta, ya tafi harshen nata da nasa, ya fara aika mata da wani kiss mai masifar kashe jiki. Ita kan banda kuka da cije-cije babu abin da take yi, shi ma da ke bakin naci gare sa ya ki ƙyale ta, sai tsotsi mata baki yake yi yana shafa nonanta ta ƙasa, yana jin wani shauki na feelings yana ƙara bijiro masa. Tuna hajiyansa ta miƙe ta fara harbin cinyar Asma, ya sake matse ta da cinyar tata, yana ci gaba da ɗora mata yawunsa saboda mugunta ya cika mata baki da yawunsa, ya hana ta ta ƙwace, dole sai haɗiyewa ta yi. Mata ta yi, ya sanya hannunsa ya kama nipple ɗinta ya fara murzawa da ƙarfi saboda mugunta, sai da ta shiɗe saboda zafin da ta ji ya ratsa ta, ga wani danna tsokar cikin da yake yana ƙara damƙar su da hannunsa. Santsinsu da laushinsu yana furzarsa. Shishshekar kukanta ne ya sa shi janyewa, ya miƙe tsaye yana layi tare da jifanta rigarta. Cikin muryar maye ya ce, "Zan riƙe ki ne yarinya, za ki san kin raina ne." Ita dai tana samu ya fice. Ta miƙe da sauri ta sanya rigarta, ƙirjinta na bugawa da ƙarfi. A tsorace ta gama aikin ta ɗauka ta fita domin jerawa a dining ɗin. Ta ja baya da sauri ganinsa zaune a gurin, gaba ɗaya wata muguwar kunyarsa take ji da kuma tsoro. Ji take kamar ta juya, to yanda ta ga ya kafe ta da idanunsa da suka kaɗa suka yi ja, ya sa ta dole ta ƙaraso ta ajiye, ta juya da sauri ta ɗauko sauran ta nufi ƙofa za ta fice, ta ji ya ce, "Ki zo nan." Jiki a mace ta juyo, idanunta da suka kumbura suka ƙara cikowa da ƙwalla. Kallon kayan da ta ajiye ya ce, "Haka ake yi a gidanku? A zo a dangwarar da mutum abinci ba za a bashi ba?" Wasa take da yatsanta har ya gama maganar, ba ta da niyyar yin wani abu. Tsawa ya daka mata da ta sanya ta saurin tsuguna ta fara haɗa masa break ɗin. Tana hawaye, ita kan wannan masifar ta fara isar ta. Ta gama haɗa ta juya za ta fice, ya cafko hannunta ya finciko ta jikinsa. Ta sake yin ƙasa ta zauna, hawayen da take ta ƙoƙarin makalewa ne suka zubo. Shi kansa bai san dalilin ya sa ya janyo ta ɗin ba, kawai neman magana ne, ya kuma lura ba za ta maganta ba, ya ce mata, "Ina naki abincin?" Turo baki ta yi gaba ba tare da ta ce komai ba. Ya ja plate ɗin ya soma break ɗinsa, yana kallon tana janyowa har ta yi masa nisa, ta miƙe ta zuba da gudu. Ya yi murmushi daidai lokacin da Mimi ta fito daga ɗakin sanye da rigar bacci tana zuba hamma. Kallon ta ya kawar da kai ya ci gaba da cin abincinsa. Zama ta ta ja plate ta haɗa ma kanta abinci ta fara ci tana yatsa na fuska, ta ce masa, "Yaushe zan koma asibiti ne? Marata tana mun ciwo da dare sosai." Bai kalle ta bai ja wani plate ɗin ya soma haɗa wani abincin, ya haɗa tea a cup, ya miƙe zai fice, ta ce, "Magana fa nake yi maka Asim, ka wani share ne ka miƙe." Bai ba ta amsa ba yayi ficewarsa. Ta yi tsaki ta ce, "Aikin banza, yankawa kare ciyawa. Ka gama ɓacin ran naka a banza biyu babu ce ta same ka, don wallahi ba zan yarda ka zungure min ciki ba. Sau uku ina yin ciki kana barar da shi jarabar ka da jarabar ka, sannan yanzu ma ka ce in yarda saboda ka mai da ni sakarya." Miƙewa ta ta leƙa daidai lokacin da Asma ta buɗe masa ƙofar part ɗin nata. Ya shiga ya mayar ya rufe. Wani abu ta ji ya saki zuciyarta. Ta koma ciki da sauri ta cire kayanta ta sa doguwar riga ta fito ta nufi part ɗin Asma. Ita kam Asma tana buɗe masa ta juya ta koma sama. Ya tsaya sururu yana kallon ta. Ajiye kayan hannunsa ya bi ta sama a falon ya tarar da ita tana ta danna waya. Tana hawaye, ya fisgewar ya sa aljihunsa ya zauna kusa da ita ya ce, "Me na kuka kuma?" Ajiyar zuciya ta yi ta kuma taɓe fuska ya ce, "Oh God." Na ce me na kukan? Cikin yin ina ta ce, "Inna ta ce ba ta da lafiya." Miƙiya ya ce, "Okay, shikenan, kika zauna yake kuka? To kukan ya yi miki magani?" Fice ya ɗauko abincin da ya shigo da shi ya ajiye mata a gabanta ya ce, "Me ya kika kasa cin abinci kika bamu?" Zaro ido ta yi ta miƙe, ya kama ta ya zauna da ita ya ce, "Minti 10 na baki ki cinye, in kin ki kuma ki ji a jikinki." Yanda yake magana da ƙara je sa ta zaman dirshan ta sa abincin a gaba tana kallon sa. Ko da dai ta ita ba ta wasa da cikinta, amma ba ta jin da ranar za ta ce ta cinye abincin mai yawan nan. Guri ya samu ya zauna ya haɗe rai ta yadda babu ta inda za ta kawo masa wargi. Yana latsa wayar sai yana kallonta ta saman ido. Da ƙyar ta iya cin rabi ya miƙe ya nufi ƙofa zai fita, suka yi kicibis da Mimi tana shigowa. Wani matsiyacin kallo ta watsa mata. Ya wuce yana amsa waya. Ɗagowa Asma ta yi lokacin da ta ga ficewarsa, bata ga shigowar Mimi ba, domin bayansa ta bi tana yi masa magana, bai ko saurare ta bai ficewarsa. A mota ta ja kwafa ta ce, "Za ka yi bayani ne wallahi da Hajja zan faɗa. Zan haɗa ka tunda abin naka wulaƙanci ne." Faɗinta ta koma ta ɗauki wayar da ta kira mahaifiyarsa Hajja.
Ta ɗaga suka gaisa. Ɗaga murya Mimi ta san da matsala, ta ce, "Me kuma yake faruwa? Kar da ya fara nuna miki halin maza akan wannan 'yar matsiyatan." Numfashi Mimi ta sauke ta ce, "Wallahi Hajja, abin babu kyan gani. Idan dama da gani sai shi yake da sauƙi, amma a gabana zaki ga yana shishshige mata, yana wani janta jikinsa. Ita kuma sai karuwanci take zuba masa. Hajja, baki gani ba duk Asim ya susuce, sai wani rawar kafa yake yi a kanta. Jiya fa har cewa ya da ita kar ta yi min girki, ta bari zai siyo. Yau kuma saboda ta ƙi cin abinci, baki ga inda hankalinsa ya tashi ba. Ya wani ɗauki abincin ya bi ta da shi. Ni wallahi Hajja ba zan iya wulaƙancin nan ba. Akan wannan kutakar yarinyar 'yar matsiyata mijina ya juya min baya." Miƙewa Hajja ta daga zaman da ta yi ta ce, "Kan ubancan ni Asim zai yi wa haka? Tabɗi, lalle ya manta ni. Bari dama yanzu nake son zuwa gidan naku. An ce komai ma na auren shine yayi mata har da 'yan uwanta. To wallahi ni asirinta yayi kaɗan ya mayar min da ɗana soko." Kit ta katse wayar ta zarma ya fi ta fita tana kwala wa direba kira ya zo ya ɗauke ta daga Hotoro Limawa sai Shagari Kwatas. Tana zuwa ta fita a motar har neman faɗuwa take. Ta shiga ɓangaren Mimi, ta miƙe ta nufe ta, suka rungume juna. Mimi tana matsar hawaye ta ce, "Kin gani ko Hajja, yau ya hana ta ta yi min aiki, har cewa ya ai ba baiwa ta bace. Ya yi min alƙawarin ba zai kusance ta ba har ta gama zaman ta ya sake ta, amma jiya saboda ta zo tana masa kwarkwasa na yi masa kashedin ban son ce min yayi ita ma ai matarsa ce, babu ruwana da tsakaninsu." Jan hannun Mimi ta yi suka nufi faɗin Asma. Tana ɗaki ta koma ta kwanta saboda ciwon marar take yi fama da shi, ga kuma tunanin innanta da yaya Mudan ya faɗa mata bata da lafiyan idonta ya motsa saboda kukan rashin ta da take yawan yi. Ita kanta cikin kwana ukun tana azabtuwa da rashin innar tata. Ji ta yi ana dukan kofan falon saman. Ta miƙe da sauri saboda bugun bai yi kama da natsuwa ba. Tana layin bacci da ciwo ta ce, "Waye?" Shiru aka yi mata, ta sake cewa, "Waye?" Share ta aka kamar ta juya, sai kuma ta ga rashin dacewar hakan. Ta buɗe. Durƙushewa ta yi a gigice tare da rintsa idon ta saki wani razanannen ƙara saboda azabar zafin raɗaɗin da ta ji ya ziyarci idanunta. Daidai lokacin da Asim ya shigo aiko da mugun gudu ya haura saman ya ja ya turus tare da cewa, "Na shiga uku Hajja, me Asma ta yi muku? Barkono fa kuka zuba mata a ido." Harara Hajja ta watsa masa ta ce, "Shin shi ne mai dan na watsa wa wannan 'yar matsiyatan yarinyar barkono? Kama gode ya Allah da ba ruwan zafi na zuba na silke ta ba, tunda aikin yi kake nema, da nemo maka asararre salalamamme. Yanzu kai saboda baka na mutunci akan wannan 'yar iskar watsatsiyar yarinyar zaka wulaƙanta Maryam. Me zaka ci da wannan raguwar talaucin 'yar matsiyata?" Ganin Hajiyan bata da niyyar yin shiru, shi kuma yana da abin da ya fi wanda take faɗa muhimmanci, ya sa shi nufar cikin ɗaki. Ya ɗago Asma da take ta durƙushe kuka. Bedroom ya nufa da ita ya zuba mata ruwa ta wanke, maimakon ta ji sauƙi sai ninkuwa azabar ta yi. Fitowa ya da ita ya zaunar da ita gefen gado ya ce, "Ina zuwa." Fita ya nufi motar sai buɗe ya ɗauko wani magani. Ya dawo ya ɗiga mata a idon, yana jin Hajiya tana ta sababinta amma bai tanka ta ba, sai ma kulle ƙofar faɗin Asman da ya rinka shafa bayanta yana hura mata iska a idon har dai ya samu bacci ya ɗauke ta. Faɗin Mimi ya nufa, cikin sa'a Hajja ta tafi, ya kuwa rufe ta da bala'in da bata taɓa sanin yana ya iya ba. Kashedi kam ta tashi har ya juya zai fita kuma ta kaɗansa ya dawo ya ce, "Kar ki gyara kuma kada ki daina kai ƙara ta gurin Hajiya, wallahi zaki za kanki abin da baki taɓa tunani ba. Na yi tunanin kina da hankali shi yasa na sako ki cikin lamurana. So tun da baki san mutunci ba, aikin ma daga yau kuma daga yanzu na sauke. Ita ma matata ce kamar ki, ba 'yar aiki ba. Ki rinka yin abinki, idan kin so daga nan ki kai ni inda yafi gurin Hajiya, tunda kina ganin akwai maganin da za ta yi miki." Ficewa yayi a hasale ya shiga motar sai ya fita a gidan. Bai dawo ba sai dare. Ya jima a motarsa kafin ya fito ya ɗauki leda da ya dawo da ita ya nufi faɗin Asma ya shiga. Ya ajiye ledar da magungunan da ya taho mata da su. Lokacin tana bayi ta ɗauro tawul ta fito suka yi kicibis ta za baya da sauri. Ta ɗauko hijab ɗinta ta sa, ya ja ajiyar zuciya ya fito da magungunan ya fara yi mata bayani. Bayan ya gama ya sake kallon ta ya ce, "Idan kin sha ki kwanta, idan ma da wani abu da ya yi saura zai fito." Jinjina masa kai ta ce, "Na gode." Ta juya ta ɗauki mai ta fara shafa. Muskilin shi ma fita ya bata yi tunanin zai dawo ba. Ta ji shi yana taɓa ƙofar, ta buɗe ya miƙo mata wata leda ya ce, "Ki sa wani abu a cikin ki kafin ki sha maganin." Tana karɓa ya juya ita ma ta rufe ɗakin ta ta murɗa masa ki ta buɗe ledar. Bata wani iya cin abinci na kirki ba, ta sha maganin ta koma ta kwanta. Fita ya koma ɗayan fat ɗin. Ya yi wanka ya yi sallah ya kwanta, zuciyarsa ta yi baƙi. Mimi bata taɓa ɓata masa rai irin yau ba. Ita kishin nata na hauka za ta yi, ƙarfi da yaji so take yi ta haɗa shi da mahaifiyarsa. Ko fa ya sake gyara kwanciya yana jin tana taɓa ƙofar, ya share ta tunda ya san bata da wani amfani da za ta yi masa. Ta jima tana buga ƙofa ya ƙi buɗewa, dole ta haƙura ta koma ɗakin ta zuciyarta cike da tsanar Asma.
Tana jin takaici haɗa matsayinsu da yake yi, dole ta shirya yaƙar yarinyar ta ruwan sanyi don ta lura faɗan dole sai da hikima a cikinsa. Da safe daga masallaci ya wuce duba jikin Inna da ke asibiti, ba shi ya bar asibitin ba sai 10 na rana ya wuce gidan Anta Asima. Suka gaisa, ya mata sannu da gajiyar biki don kusan duk ita ce ƙarfin hidimar bikin nasa, sai ƙanwarsa. Sun jima suna hira, tana faɗa masa irin faɗan da Hajiya ta kira tana yi jiya, wai ta je gidansa ya wulaƙanta ta. Ya tafi gurin matarsa. Murmushin takaici ya ce, "To me take son na yi mata, Maryam?" Ta zayyana mata ƙarya da gaskiya, ta zo tana neman nakasa 'yar mutane. Sosai Anta Asima ta jinjina abin da aka ce mahaifiyar tasu ta yi, ko da yake ta san za ta iya wanda ya fi haka ma, don ta lura da gaske take yi Asma. Ko da ya koma gidan bai nemi kowa cikin matan nasa ba, ya gama abin da zai yi ya tafi asibitinsa. Da dare ma da ya dawo ya wuce Mima a falonta tana chat, yana ji tana masa sannu da zuwa, bai ko saurare ta bai haihuwarsa sama. Ita ma bata isa bata bisa ba, kasancewar sun yi waya da Hajja ta ce mata ta watsar da iskarsa da ke sakarya ce, haka nan ta hau ta yarda. Washe gari ne da safe ya shiga faɗin Asma, ya tadda ta a kicin tana haɗa break. Da yake baya cikin walwala, takarda kawai ya aje mata ya fita. Gaban ta ya faɗi sosai, ta ɗauki takardar jikinta na rawa ta buɗe. Admission ne na JAMB ya biya mata. Ya biya aka zana mata, zaro ido cike da murna ta rungume takardar tana dariya. Kashe gas ɗin ta yi ta murza, ba za ta bar ta ƙarasa girkin ba. Dan murna ba za ta bar ta ƙarasa girkin ba. Ta shige ɗaki ta kira aminiyarta ta sanar da ita. Sosai ta taya ta murna, ta ce mata, Ni ma na zama amma ban je na duba ba." Sun jima suna waya sannan suka yi sallama, ta kashe wayar. Ta kira Inna, ita ma ta yi mata sanne da jiki. Inna ta ce, "Ki yi wa Asim godiya, ya yi ɗawainiya sosai a asibiti. Yau za su sallame mu, sun sa mana rana, idan hoton da aka yi min ya fito za a yi min aikin ido." Sosai yau Asma take cikin farin ciki. Bayan sun gama wayar, kamar za ta kira shi ta yi masa godiya, amma tsoro take ji kar ya zizga ta. Sako ta tura masa na godiya, ta ajiye wayar ta sake komawa kicin ta haɗa tea ta sha, ta zauna tana game da wayarta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, babu wata jituwa tsakanin Asma da Asim. Duk da ta rage yi masa rashin kunya saboda arzikin aure, ita ma Mimu ko a harabar gidan ba su cika haɗuwa ba tsayin watanni 5. Ranar wata Laraba ta dawo daga makaranta, ta shiga wanka ta ci harguwa Hajiya Asim. Inda sabo har Asma ta fara sabawa da halinta. Bata gama wankan ba haka ta katse ta jiro hijab ɗinta ta fito. Bude ɗakin tana tsaye ta riƙe ƙugu a falon. Tana ganin Asma ta yi kanta tana ca, "Ai dama 'yan magana sun ce halin tsiya gado ne, na arziki ma gado ne. Yanzu ke duk abin da yaron nan Asim yake yi muku kun mai da shi injin ATM ɗinku, duk wata ɗawainiya da taki da ta iyayenki ya ɗauke, amma saboda baƙin ciki matarsa a bar ƙaunarsa ta yi ɓari har sai da ta kai ga an yi mata aiki an cire cikin da ya zama gari, amma ki kasa zuwa ki mata ko sannu." Hawaye ne ya zubo a Asma zuwa lokacin ta fara haɗa hankalinta, ta ce, "Haba Hajiya, ni fa musulma ce, ko zaman gaba muke ai ba zan kasa yi mata sannu ba. Da na sani wallahi ban sani ba. To ma a gurin wa zan sani? Hajiya, mai gidan ne kuma ya shafa'a bai sanar da ni." Ɗauke ta da mari ta ce, "Rufe min baki bakar munafuka. Ni za ki yi wa daɗin baki? To ni ba ma wannan ne ya kawo ni ba. Na zo ne miki kashedi, ki yi gaggawar sakin mata mahaifa, ba za mu idan ba haka ba wallahi za a yi biyu babu. Shegiya bakar mai ya ni dama tunda na ga yaron nan Asim ya nace a auren ki jikina ya bani baban za ba, ashe irin sun alasance an lashe masa kurwa, an zo za a lashe ta matarsa. To ni dai na fi ƙarfin ki." To masha Allah, bari mu dakata a nan sai cikin shiri na gaba don samun ci gaban wannan da daɗin labari. Kada ku manta da danna mana like. Idan kuma wannan ne farkon zuwan ku tashar mu, to ku danna mana subscribe tare da alamun ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, ni ce taku har kullum wato Autar Arewa. Mu huta lafiya.